Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda kashi na uku, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Washegari da yamma misalin ƙarfe 5:30, Abu Turab yana zaune a ƙarƙashin artificial bishiyar da ke ɗauke da fararen kujeru a ƙarƙashin, hannunsa riƙe da sigari. Dawowarsa kenan daga aiki, ya yi wanka ya ɗan tsakuri abincinsa da ke ajiye a falo. Sannan ya fito ya zauna ya fara aikin zuƙe-zuƙensa da ya saba. Idonsa na kan karen da ke ta faman gundume-gundumen naman da ya siyo mishi a hanya. Murmushi ya yi ya miƙe ya shiga ciki. Sai ga shi ya fito da babban drawing board da materials ɗin drawing ɗinsa. Buɗe board ɗin ya yi ya tsayar, ya dawo da farin kujera kusa da board ɗin ya zauna daidai yadda zai dinga ganin karen da kyau. Ya fi minti 5 yana kallon karen shi, hannunsa riƙe da wannan fensil ɗin yana ta zane. Ɗaura hannunsa ya yi a kan board ɗin, a nutse ya shiga zana karen nashi. Ya kusa minti 10 yana zana kai, sannan ya dawo jiki. Ya yi rabi a zanen ya ji an tura gate ɗin a hankali, ya juya da sauri, ido su huɗu suka yi da ita. Tana ta zaro ido kamar mara gaskiya. Ta kasa tsaye gu ɗaya tana jujjuya Bible ɗin hannunta ta ce, "Am, ina yini?" Murmushi ya maida dubansa kan board ɗin gabansa ya ce, "Come in." Ƙin shigowa ta yi tana yi tana leƙen karen da ke cikin keji. Ta ce, "No, I am going for service." Ya kalle ta ya ce, "Ok, ba za a gaisa ba kenan yau." Murmushi ta yi ta ce, "Ga shi na gaishe ka, kuma na ga kana ta aikin zane ne. Bayan ba na hango ma abin da kake zanawa daga nan." Miƙewa ya ƙarasa gabanta. Ta yi tsuru-tsuru da ido tana kallon shi. Kallon ta ya yi daga sama har ƙasa. Yau ma doguwar riga ce ta saka a jikinta, sai kuma jan bel da ta ɗaure kanta da shi. Cikin idonta da ke ƙyalli kamar ta tara hawaye ya kalla. Ta juya da sauri za ta bar gate ɗin, ya riƙo hannunta, juyowa ta yi tana kallon shi. Ya sakar mata murmushi ya ce, "Ba za ki ga abin da nake zanawa ba daga nan? To ai sai ki shigo ki gani." Kallon karen ta yi a tsorace ta ce, "No, ina jin tsoro." Jawo ta ya zuwa cikin gidan ya rufe gate ɗin ya ce, "No." Ta ce, "No, please." Jan ta ya har zuwa gun drawing board ɗin da yake zanawa, sai ɓuya take a bayan shi. Ya dawo da ita gaba, idonta ya sauka a kan zanen. Shiru tai tana kallonsa ko ƙiftawa babu. A hankali ta furta, "Wow." Kallon karen da ke cage ɗin ta yi. Sannan ta juyo ta kalli drawing ɗin. Ta juya da sauri tana kallon shi ta ce, "Doctor, wa ya koya maka zane haka?" Rungume hannayensa ya yi ya ce, "In koya maki ne ke ma?" Da sauri ta gyaɗa kai. Ya ja kujera ya zauna ya ɗau fensil ɗin ya ci gaba da zanen. Durƙusawa ta yi a hankali kusa da shi. Ta dafa ƙafarsa tana kallon yadda yake zanen cike da ƙwarewa. Muryar Khalisat ta ji, ya juya da sauri sai kuma ya miƙe ya zaga, ai kuwa ya hango ta ita da Ilham suna tahowa. Dawowa ya da sauri yana kallon Samantha. Tun kan ya ce komai ta miƙe a rikice ta ce, "'Yan uwanka ne ko?" Bai ce komai ba, ya kama hannunta ya nufi ƙofar falo ya buɗe ya sa ta ta shiga. Sannan ya rufe ya dawo gun drawing ɗin ya zauna ya ci gaba. Khalisat da Ilham suka ƙaraso. Ilham ta zaro ido ta ce, "Wow, Yaya Abu, wannan zanen ya yi kyau." Ta gefen ido ya kalle ta ya ce, "Thanks." Khalisat ta durƙusa kusa da shi ta ce, "Yaya, wai Anty Ramla ce ta ce za ka kawo wani kare main house, da gaske ne?" Ya haɗe rai ya ce, "Wai ku ba ku ganin ina aiki ne?" Khalisat ta ce, "Dan ma mun taho taya ka hira tunda babu Islamiyya yau ai." Bai tanka ba. Ilham ta ce, "To shi kenan, saboda yanzu yana busy, zo mu shiga ciki." Miƙewa ya da sauri kamar wanda aka mintsila ya ce, "Ku je ina? Kar wacce ta shigar min falo." Ilham ta buɗe ido da mamaki ta ce, "Why?" Wani kallo ya watsa mata ya nuna mata hanyar inda suka fito. Ganin babu wasa a tattare da shi ya sa duk suka juya suka bar wajen. Ya bi su da kallo har suka ɓace. Ya ajiye fensil ɗin hannunsa. Samantha da ke kallon su ta windo ta buɗe ƙofa ta fito. Murmushi ta masa ta ce, "Kai, gaskiya 'yan uwanka kyakkyawa ne. Kyawawa ne gaba ɗayansu." Rungume hannuwansa ya daɗa yi. Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Bye." Ta ce, "Bye, na tafi church."
Daga haka ta nufi gate, ya bi ta da sauri ya ce, "Wait, ba za ki jira in gama ki gani ba?" Ta ce, "Lokaci na wucewa, zan je church ne fa." Ya ce, "Okay. Bari na zana da wuri sai ki wuce." Shiru ta yi. Ya ce, "Come on." Ƙarasowa ta yi, ya zauna ya ci gaba da zanen shi, ita kuma ta durƙusa kusa da shi. Sai da aka yi wajen minti 30 kafin ya gama zanen. Ta zuba wa board ɗin ido tana kallon ƙaton karen da ke can ta lumshe ido a hankali ta ce, "Wow, gaskiya kana da basira." Murmushi yana kallon ta ya ce, "Thank you." Ya ce, "Samantha," sai kuma ya gyara ya ce, "Samha." Zaro ido ta yi ta ce, "I am not Samha, sunana Samantha." Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Okay, all the same ai." Hamma ya yana stretching ɗin hannunsa ya ce, "Na gaji gaba ɗaya kuma yunwa nake ji." Ta ce, "Baka ci abinci ba?" Langwaɓar da kai ya ce, "Ai na gama." Shiru ta kuma ta ce, "To me za ka ci?" Ya juya manyan eyeballs ɗin shi ya ce, "Maybe black tea kawai zan sha da ya ji kayan ƙamshi." Ta tallabi kuncinta ta ce, To waye zai yi maka, ko za ka shiga gida ne ka gaya wa Mommy?" Ya ɗan marairaice ya ce, "Gaskiya ne ba, amma ba za ta yi min ba, yanzu dinner take yi na sani." A hankali ta ce, "To ni in maka?" Ya shiru sai kuma ya ce, "Yes please." Miƙewa ta ta ce, "To zo ka nuna min kicin ɗin da komai." Miƙewa ya ce, "Yauwa, thanks friend. Shiga ki jira in je cikin gida in ɗauko Lipton da kuma sauran kayan haɗi." Dariya ta ta ce, "Okay." Ya yi murmushi ya juya ya nufi can cikin gidan, ita kuma ta shiga falonsa. Ba ɗau lokaci ba ya dawo riƙe da wani kwano a hannun shi. Ta miƙe daga zaunen da take ta karɓa ya raka ta kicin ɗin. Yana tsaye daga bakin ƙofa ta gama dafa ruwan Lipton ɗin da ya ɗume gidan da ƙamshi. Ta juye masa a flask ɗin ya nuna mata ya ƙaraso kicin ɗin yana murmushi ya ce, "Wow, thanks ‘yar uwata." Murmushi ita ma ta yi. A hankali ta yi stretching ɗin nata ya karɓi kayan gaba ɗaya hannunta sai rawa yake. Yana kallon ƙwayar idonta. Fitowa ya da flask ɗin falo da cup. Ta ɗau Bible ɗinta tana kallon agogo. Ta ga 6 har ya wuce, kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka ga har lokaci ya wuce ko?" Da damuwa ya ce, "Ayya, I'm sorry." Turo baki ta yi ta ce, "Yanzu ka ga na yi missing ɗin church ɗin gaba ɗaya, sai gobe." Kuma ya ce, "To ai na ce miki ki yi haƙuri. Ki zauna in sha Lipton ɗin kaɗan sai in raka ki har ƙofar gidanku." Zaro ido ta yi ta ce, "Dare zai yi." Ya haɗe gira ya ce, Ba fa pounded yam na ce zan ci ba." Murmushi ta yi ta ce, Okay, to bari na jira ka." Daga haka ta zauna ya ɗau cup ɗin ya buɗe flask ɗin ya ɗeba ya kai lips ɗinsa ya zaro ido ta yi ta ce, "Zai ƙona ka fa." Dariya ya ce, "Na fi ki sanin haka." Turo baki ta yi ta ɗau Bible ɗinta ta buɗe tana kallo. Da ta ɗaga kai sai su haɗa ido da shi. Sun yi hakan ya fi sau uku. Ya yi murmushi ya ce, "Me isa kike kallo na ne?" Kafin ta ce komai ya yi saurin ƙarawa da cewa, "Me kike karantawa?" Ta ce, "Holy Bible nake karantawa." Ya shiru yayi yana kallon ta. Can ya ce, "To karanta min ni ma in ji." Ta zaro ido ta ce, "Da gaske?" Ya gyaɗa kai, ta miƙe ta dawo kusa da shi. Da sauri ta zauna a ƙasa ta ce, "Okay, give me your attention." Kai ya gyaɗa mata yana kallon ta. Verse ɗin da chapter ta faɗo masa, sannan cikin sanyaya murya ta fara karanto masa content ɗin chapter ɗin tana yi masa explain. Kallonta yake cike da tausayi. Can ya lumshe ido ya ci gaba da shan Lipton ɗinsa yana sauraron ta. Haka ta dinga karatun har ya ji kiran sallah. Da sauri ya buɗe ido yana kallon ta ya ce, "Alright, let me stop there for today." Ta murmushi ta ce, "Okay." Miƙewa ta yi ta ce, "Ka ga gari ya yi duhu, zan wuce." Ya ce, "But na ce zan raka ki. Ki jira in dawo daga masallaci." Kamar za ta yi kuka take kallonsa. Can a hankali ta ce, "Okay." Ya miƙe ya miƙa mata empty cup ɗin hannunsa ya ce, "Ke ma ki zuba ki sha." Ba musu ta karɓa. Ya nufi toilet ɗin falo ya ɗauro alwala ya fito ya ce, "Yanzu yanzu zan dawo. Za ki iya kulle ƙofar kafin na dawo." Binsa ta yi da kallo har ya fita. Sannan ta miƙe ta kulle ƙofar ta dawo ta zauna ta ɗebi Lipton ɗin kaɗan ta sha sannan ta kai sauran kicin.
Bin kicin ɗin ta dinga yi da kallo, ganinsa fes-fes kamar ba mace kamar da mace a part ɗin. Fitowa ta yi falo, shi ma ta dinga bi da kallo. Can ta juya ta koma kicin ta ɗauko sweeper da mopper ta dawo. Tattare falon ta yi cikin 'yan mintuna don ba wani datti ba ne a ciki, sannan ta haɗa ruwa da freshener ta goge masa shi tas. Ta shiga mopping ɗin falo ɗin, tana gamawa ta goge kayan wutan gaba ɗaya. Cikin mintuna da ba su wuce 30 ba ta gama komai ta mayar inda suke, sannan ta dawo falo ta zauna tana kallon agogo, ta ga har 7:15 ta yi. Kamar ta saka kuka, yanzu ina za ta ce ma momin ɗinta ta je? Haka ta yi ta zama har 7:30. Can ta miƙe ta ɗau Bible ɗinta, ta ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Still ta ji ta gabanta yana faɗuwa, kar dai 'yan gidan ne. Ƙarasawa ta yi a hankali tana leƙa window, ta ga shi ne tsaye. Takalminta ta sa ta buɗe ƙofar haɗe da haɗe rai. Ta fito za ta wuce, ya riƙo hannunta ya zaro ido ya ce, "Wait in raka ki mana." Abbana ne muka haɗu da shi a masallaci ya aike ni fa. Ta kalle shi kamar za ta yi kuka ta ce, "To yanzu ina zan ce ma momi na je bayan tun 6:30 ya kamata in dawo?" Ya langwaɓar da kai ya ce, "Tell her you want to visit a sick friend." Shiru shiru ta tana kallon shi. Can ta girgiza kai a hankali ta ce, "Addini na fa sam bai yarda da ƙarya ba, kuma mu ba ma yin ƙarya." Kasa ce mata komai yayi, ya kuma kasa daina kallonta, duk dai bai ji daɗin amsar ba. Can ya ce, "And my religion is also ƙarya yana ɗaya daga cikin wani babban zunubi ma a Musulunci." Wani kallo ta yi masa, sai kuma ta yi dariya ta ce, "Amma ƙarya ka ce in yi a gida yanzu fa." Kallonta ya yi ya ce, duk sai ya ji ya tsani kansa, hakan ya ce mata, "Ina miki wasa ne kawai. Idan na ce ki shiga wuta ke sai ki shiga, religion ɗinki ya hana ki ƙarya, amma bai hana fita night birthday ba ko?" Gaba ɗaya sai ta ji maganar ta yi mata wani iri, hakan ya sa ta yi shiru tana kallon shi, bai kuma kallon ta ba. Ya ƙarasa cikin falo ya yi zamansa, ta bi shi da kallo. Can ta juya cikin sanyin murya ta ce, "Okay, good night." A taƙaice ya ce mata good night. Ta fita daga falon, ta kusan minti 5 da fita kuma sai kuma ya miƙe shi ma ya fita, ko alamar ta bai gani a layin ba. Ya yi jam ɗin gate ɗin shi ya bi ta da sauri, yana shan kwana ya hango ta tsaye a rakuɓe jikin wani fulawa. Ya ɗaga ƙafa ya ƙarasa gun da sauri, karnuka biyu ya gani a gun suna zaune, shi ne ya sa ta kasa wucewa. Dafa ta yi ta fasa ihu a tsorace, ya juyo da ita da sauri ta faɗo kansa ya rungume ta. Lamo ta a jikinsa yana jin yadda ƙirjinta ke bugawa kamar zai fito. A hankali ta ce, "Doctor." Ya ce, "Yes, matsoraciya." Janye ta yi a jikinsa ya riƙe hannunta suka ci gaba da tafiya. Har suka wuce gun karnukan tana shishshige masa. Babu wanda ya ce komai cikinsu har suka iso bakin gate ɗin gidan nasu. Ya sake hannunta ta kalle shi cikin sanyin murya ta ce, "Thank you." Murmushi ya rungume hannayensa yana gyaɗa mata kai. Ta mayar masa da murmushin ta buɗe gate ɗinsu ta shiga ta ɗaga masa hannu sannan ta rufe gate ɗin. Lumshe ido ya yi ya buɗe sannan ya juya ya bar wajen. Samantha na shiga gida suka kusa cin karo da mom ɗinta a bakin ƙofa. Uwar ta haɗe rai ta ce, "Daga ina kike?" Shiru Samantha ta yi tana kallon ta a tsorace. "Ba za ki buɗe baki ki min magana ba kina kallo na? Ƙarfe 6 da ake tashi daga church. Daga ina kike yanzu?" Sauke kanta ta yi ƙasa tana yi mata tsawa ta ce, "Ba kya ji na ne?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "I'm sorry mom, ba zan ƙara ba." Mom ɗin ta ɗaure fuska ta ce, "Wato ba daga church ɗin ma kike ba ko?" Dad ɗin Samantha ne ya ƙaraso bakin ƙofar. Samantha ta kamo hannunsa, hawaye cike a idonta ta ce, "Abba, ka ce wa mommy ta yi haƙuri, ba zan ƙara ba, I'm so sorry." Dafa shoulder ɗinta Abban ya ce, "It's okay, kar ki sake daɗewa church, da an tashi ki dinga dawowa gida." Kai ta gyaɗa masa, ya ja hannunta suka bar wajen. Ƙarfe 9 Samantha na shirin kwanciya mommy ta shigo ta ce, "Oya tashi ki shirya mu tafi tun da gobe Friday da wuri za ki dawo school saboda ki yi bacci." Samantha ta ce, "Mommy, but karatu nake so zan yi." "Come on my friend, tashi ki yi abin da na ce. Karatu ya fi addinin ki ne?" Miƙewa Samantha ta yi, bata kuma cewa komai ba, ta fara shiri, uwar ta juya ta fita.
Sai da suka yi ma Dad sallama sannan direba ya fita da su zuwa church a mota. Suka kusa kaiwa daidai gidan su Abu Turab. Samantha ta hango gate ɗin a buɗe, sai gashi ya fito da mota daidai tsakar titin, ya buɗe motar ya fita ya shiga gida don kulle gate ɗin. Masifa Momi ta shiga yi wa direba. Masifa Momi ta shiga yi, direba ɗin yana taya ta don ya tare musu hanyar wucewa. Abu Turab ya fito da niyyar zai ba su haƙuri, Momi ta sauke gilas cike da masifa ta ce, "Kai hala titin nan na ubanka ne ko?" Shiru yayi yana kallon ta don sarai ya gane ta. Samantha sai kallonsa take. Can ta kamo hannun Momi ta ce, "Momi, ki yi haƙuri, ƙila bai san." Tura ta uwar ta ta ce, "Ke ba ki gani shi makaho ne bai hango motar mu ba?" Abu Turab ya ɗauke kai ya nufi motarsa ya buɗe ya shiga ya gyara fakin ya ba su hanya. Har suka wuce idonsa na kan motar. Ranar Juma'a yana isa main road zai je masallaci ya hango ta tana sakowa daga motar gidansu. Tana sauka kuma motar ya wuce. Za ta wuce motarsa ya ce, "Hello." Juyowa ta yi da sauri tana ganinsa, ta yi murmushi ta ɗaga masa hannu. Ganin ya ƙi tafiya ta ƙarasa kusa da motar ta ce mai, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya, ya school?" Kai kawai ta gyaɗa masa ya ce, "Ba ki yi bacci ba ne? Na gani a idanuwanki." Langabar da kai ta yi ta ce, We went for vigil ne." Ya kalli wristwatch ɗin da ke hannunsa ya ce, "Come in, let me drop you." Ta zaro ido ta ce, "Ba masallaci za ka je ba?" Ya ce, "Ai har yanzu akwai ragowar lokaci." Zagayawa ta yi, ta buɗe front seat ta shiga, ya yi reverse ya juya a hankali ta ce, "Sorry for what happened yesterday night." Murmushi ya ce, "Eh, ai duk ba laifinta ba ne, laifina ne saboda ni na yi fakin a kan hanya na tare muku hanya." "Gaskiya Mama ta faɗi." Ya bata kuma cewa komai ba har suka iso bakin gate ɗinsu. Ya yi fakin ta buɗe motar ta fita ta rufe, sannan ta jingina a jiki ta ce, "Thank you." Gyaɗa mata kai ya ce, "Don't forget to pray for me." Murmushi ya ce, "All right, kar ki damu, zan sa ki a cikin addu'a." Daga haka ta nufi gate ɗin, shi kuma ya tada mota ya bar layin. Washegari da ya kasance ranar Asabar, Abu Turab na dawowa daga masallaci ya shiga main house don gaida Abba kasancewar yana gari. Abba ya amsa gaisuwarsa idonsa da ke ɗauke da gilas a kan laptop ɗin da ke gaban shi. Can Abu Turab ya miƙe da nufin wucewa, Abba ya ce, "Ina fa magana da kai, Ali." Komawa ya zauna ya ce, "To ga ni Abba." Abba bai ce komai ba har na kusan minti 5, sai kuma ya ce, "How about planning of settling down, Aliyu?" Shiru Abu Turab ya yi don sai da gabansa ya faɗi. Abba ya ce, "Ai lokaci lokaci yana ƙurewa, yanzu fa shekarunka 30, ya kamata a ce ka yi aure." Abu Turab ya sauke kansa ƙasa ya ce, "Abba, komai fa lokaci ne." Abba ya dakatar da shi ta hanyar cewa, "Kar ka gaya min haka, sai yaushe lokacin zai zo?" Shiru ya bai ce komai ba. Abba ya ce, "Go and think about it." A hankali ya ce, "To Abba, na gode." Daga haka ya miƙe ya yi masa sallama ya fita. Bedroom ɗin maminsa ya nufa ya same ta zaune har lokacin da akan darduma. Khalisat kuma na kwance a kan gado tana bacci. Ya zauna a bakin gadon, can ya gaji da zaman ya kwanciyarsa kawai. Sai kusan 7 mami ta gama azkar ɗinta, ta miƙe ta ɗauke daddumar tana kallon shi don idonsa a lumshe yake ta ce, "Abu, are you sleeping?" Buɗe ido ya miƙe zaune. Sannan ya sauko ƙasa ya gaishe ta ta amsa. "Ka tashi lafiya?" Ya ce, "Yeah, but Abba gaba ɗaya ya ɓata min komai." Mami ta ɗan buɗe ido ta ce, "Me ke faruwa kuma?" Ya marairaice ya ce, "Mami, wai magana aure fa Abba yake mini. Yaushe ma na girma?" Mami ta yi murmushi ta ce, "Mancewa kai, jiya ka girma." Ya ce, "Allah Mami, ki je ki yi masa magana ki ce ni har yanzu ban yi girman da zan yi aure ba. Yaushe ma kika daina ban madara da daddare?" Dariya Mami ta yi, ta zauna a gefen gadon ta ce, "Kai ba ka da hankali ko? Come on, tashi ka bani waje. Ya kamata ka je ka zauna ka yi tunani da kyau ka ga me ya dace da kai. Kila idan ka yi aure za ka nutsu." Miƙewa ya ce, I am not ready for marriage, Mami. To waye zai Zai zama mijina waye zai zama mijin ma idan aka yi auren? Ita ko ni? Bai jira cewarta ba ya fice. Binsa kawai ta yi da kallo tana murmushi. Jallabiyar jikinsa ya cire, ya ɗau kayan sport ɗinsa ya hau ya sa ya hau coke, ya je ya ɗauko coke a firij, sannan ya fito ya nufi gun da ya sa aka tila masa kayan gym ɗinsa ya hau motsa jiki. Awa ɗaya a gun ya ji kamar an buɗe gate. Zagayowa ya da sauri, tsaye ta yi bakin ƙofar tana kallon shi. Hannunta riƙe da littattafai, tana sanye da baƙar abaya, ta yi rolling kanta. Ganin kallon da yake mata ya sa ta kasa tsaye a gu ɗaya. Can ta ce, "Good morning." Sai kuma ta juya da sauri za ta wuce. Ya ce, "Friend." Juyowa ta yi. Ya mata murmushi ya ƙarasa kusa da ita. Yana rungume da hannayensa yana kallon ta. Sunkuyar da kai ta ce, ya ce, "Ina za ki a haka da sassafe?" Ɗago kai ta ta kalle shi ta ce, "Lesson, WAEC lesson zan je." Ya ce, "Oh, that is nice. How was your night?" Ta zaro ido ta ce, "Ya yi kyau. Za ka yi min assignment please?" Langwaɓar da kai yayi ya ce, "Assignment kuma wane iri?" Tana shirin buɗe littafin ta ce, "Physics ne and biology." Miƙa masa ta yi. Ya karɓa yana kallon ta sannan ya ce, "Mm." Ta ce, "You are busy ko?" Ya kalle ta ya ce, "Sai yamma zan fita aiki. Yanzu yanzu haka ina gida." Cike da shagwaɓa ta ce, "To ka yi min please." Kallon ta ya yi kawai. Can ya yi murmushi ya ce, "Okay. Amma kuma ni ina so na nuna miki yadda ake yi ne gaba ɗaya. Saboda gaba ɗaya na fi son ki dinga yi abubuwa komai da kanki." Ta zaro ido ta ce, "But yanzu ai lesson zan tafi." Ya ce, "Wannan ma ai lesson ne." Shiru tai tana kallon shi. Ya miƙa mata littattafan ya ce, "Shiga ki ajiye a ciki, tare za mu yi." A hankali ta sa hannu ta karɓi littafin ta nufi cikin falo ɗin. Amma da gani ranta bai so ba. Ya sauke hannunsa ya bi ta da kallo. Sai kuma ya juya ya koma gun gym ɗinsa ya ci gaba da motsa jiki. Yana shiga falo ya tadda ita a tsaye. Ya ce, "Me yasa kike tsaye kamar wata soja?" Murmushi ta yi ta ɗan ɗosana ƙugunta a cikin kujera. Ya ƙarasa falon ya ce, Let me fresh up tukunna sai mu fara." Kai ta gyaɗa masa kawai. Ya hau hanyar bedroom ɗin daidai lokacin da aka danna bell ɗin. Dawowa ya da sauri, ita kuma ta miƙe tana kallonsa da damuwa ta ce, "'Yan uwanka ne ko?" Bai tanka ba ya nufi ƙofar. Ya leƙa ya ga Peter ne ɗauke da breakfast. Buɗe ƙofar ya yi ya karɓa ba tare da ya amsa gaisuwar da yake yi masa ba. Ya ce, "Thank you." Sannan ya rufe ƙofar ya ƙarasa falon ya ajiye. Har lokacin tana tsaye ta ce, "Kar sister ɗinka su zo fa su gani." Ya ce, "Babu kowa a gidan fa, duk sun tafi Islamiyya." A hankali ta koma ta zauna. Bayan ya gama kallonta ne ya wuce. Ya kusan minti 30 kafin ya fito sanye da farin polo da tirikwata. Bai Sorry, sorry, na ajiye ki a nan ko?" Murmushi kawai ta yi. Ya zauna ya matso da tire ɗin breakfast ɗin da aka kawo. Mai ya kalle ta ya ce, "Je kicin ki kawo wani cups ɗin please." Ba musu ta miƙe ta nufi kicin ta dawo ɗauke da cup. Ta same shi yana haɗa tea mai kauri. Ta ajiye masa cup ɗin ta koma ta zauna. Ya haɗa wani sannan ya kalle ta ya ce, "Taho mu yi breakfast." Ta zaro ido ta ce, "No, ni fa na karya tun a gida." Gyaɗa kai yayi ya ce, "Ashe ko ba za a yi assignment ɗin ba?" Ta marairaice ta ce, "Da gaske fa doctor, na ci abinci." Ya haɗe rai sosai ya ce, "To ai shi kenan." Shiru ta yi tana kallon shi sai kuma ta miƙe ta ƙaraso kamar za ta yi kuka ta zauna. Ya ce, "Allah ya taimake ki, da babu abin da zan yi miki." Murmushi ta ta sunkuyar da kai, ya ajiye mata cup ɗin tea ɗin a gabanta sannan ya ɗebi komai da komai ya ajiye mata a plate. Ta marairaice ta ce ba za ta iya cinyewa ba. Ya ce, "Okay, to mu ci tare." Dawowa ya gefenta ya zauna ya kalle ta ta gefen ido. Ya ɗau fork ɗaya ya ajiye mata ɗayan sannan ya soma ci. Da ƙyar ta iya ɗaukar fork ɗin a takure take jin ta. Ta fara ci a hankali tana satar kallon shi. Shi kuwa sai cin abinsa yake. Ganin yadda take tsakura abincin ya ajiye fork ɗin da hannunsa yana facing ɗinta ya ce, Kin san Allah, idan baki ci abincin nan ba babu abin da zan yi miki. Ta zaro ido ta ce, "Ka ga ina ci fa." Hararanta ya ci gaba da cin abinsa. Haka ya sa ta buɗe ciki ta ci abincin sosai, don sai da suka cinye wanda ya ɗiba sannan ya shanye tea ɗin. Ya miƙe ya ce, "Maza ki shanye tea ɗin sai mu fara." Kai kawai ta gyaɗa masa kamar za ta yi kuka don ta ƙoshi. Yana kallo ta dawo kusa da shi daga ƙasa ta zauna ta ce, "Doctor, na gama." Kallon ta ya yi ya ga wayan ta kwashe komai. Ta ce, "Are you sure kin shanye shayin kuma?" Ta turo baki ta ce, "In kawo maka cup ɗin ka gani?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Shi kenan, kwaso book ɗin." Miƙewa ta yanda ya ce, ta ajiye su a ƙasa. Ya sauko ya rage volume ɗin TV ɗin ya buɗe physics book ɗin yana kallo. Yana shafa gemunsa da sajen shi. Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Okay, listen." A nutse ya shiga yi mata solving ɗin question ɗin yana mata bayani, ya maimaita kuma kamar sau biyar har sai da ta ce ta gane. Ya yi forming question guda uku ya bata ta karɓa kuma ta amsa mashi. Tana gamawa ta kalle shi ta ce, "Na gama ko?" Karɓa yayi yana dubawa. Can ya gyaɗa kai ya ce, "Then your assignment, do your assignment now." Ta ce, "To." Sannan ta fara yin assignment ɗin. Da ta gama suka yi biology ɗin tare suka gama. Ta kalli agogo ta ga 10 ta kusa, ta kalle shi kafin ta ce komai. Lokaci ya riga ya wuce. Just read your note. Zaro ido ta tana kallon sa ta ce, "Okay, zan tafi gida." Ya ce, "Mom za ta tambaye ki saboda me kika dawo da wuri ai." Shiru ta bata ce komai ba. Ya ce, "To it's better ki jira time yayi sai ki wuce." Ita dai bata ce komai ba. Ya yi kwanciyarsa a kan three-seater can ya canza station. Wani American film ake yi, ta yi tagumi ita ma tana kallon movie ɗin. Gajiya ta yi, ta buɗe Essential Biology ɗin tana kallo. Kamar an ce ta ɗago kai ta kalli TV, abin da ta gani ya sa ta kalle shi da sauri, limshe ido ya ga idonsa ya yi. Bata kuma kallon TV ba, ta miƙe da sauri ta hanyar kicin. Plate ɗin da suka yi breakfast ta shiga wankewa. Tana gamawa ta gyara kicin ɗin sannan ta fito da sweeper ta yi mopping ɗin wajen. Ta ɗago kai ta kalli idonsa sai ta ga kamar bacci ma yake. Gyaran falon ta shiga yi da ke babu ƙura a ciki. Cikin 'yan mintuna kaɗan ta gama gyaran ta mayar da komai inda yake. Ta dawo ta kalli agogo ta ga 11 ya kusa. One seater ta zauna ta canza station zuwa Bollywood. Ba ta yi minti 10 da kallon ba ta jinginar da kanta a jikin kujera sai bacci. Buɗe ido Abu Turab ya yi ta dalilin wayarsa da ta ji ana ringing. Bedroom ya miƙe zaune yana kallon ta ganin yadda ta takure a kan kujera tana bacci. Miƙewa ya ƙarasa kusa da ita ya durƙusa. Long lashes ɗinta ya tsira wa kallo. Ko ƙiftawa babu, can ya sauka idonsa a kan dogon hancinta kafin ya ɗan ƙaramin bakinta, hannunsa ya ɗaura a kan fingers ɗinta. Ta buɗe ido da sauri, ya miƙe ya ce, "You are not comfortable, zo ki kwanta a can." Za ta yi magana ya kama hannunta ta miƙe ya nufi kan kujerar da ya tashi da ya sa ta ta kwanta sannan ya wuce bedroom. Missed call ɗin abokinsa Mujahid ya gani, ya shiga kiransa. Bugu uku Jahid ya ɗaga daga baya daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ina ka shiga ne?" Abu Turab ya ce, "Ina cikin falo, ya aka yi?" Jahid ya ce, "Alright, ga ni nan tahowa." Da sauri Abu Turab ya katse shi ta hanyar cewa, "Yanzu fa zan fito ofis, mu haɗu a can mana." Jahid ya ce, "Ai yanzu ni cikin gaggawa nake." Abu Turab ya kalli agogo ya ce, "Ni na ma shirya fa, fitowa kawai zan yi." Jahid ya ɗan yi tsaki ya katse wayar. Taɓa baki Abu Turab ya yi ya shiga toilet, ya ji ana danna bell. Fitowa ya da sauri, ga mamakinsa ko motsi Samantha ba ta yi ba, baccinta kawai take. Ƙofa ya nufa ya leƙa ya ga Mami tsaye. Zaro ido ya yi ya juya da sauri ya isa gun Samantha. Tashinta ya shiga yi. Ta buɗe ido a hankali tana kallon shi, sai kuma ta miƙe zaune tana kalle-kalle. Daidai lokacin da Mami ta kuma danna bell ɗin ta ce, "Abu, da kai fa nake." Miƙewa Samantha ta yi a tsorace tana kallon shi, da ƙyar ta ce, "Your mom." Bai ce komai ba ya kama hannunta ya wuce bedroom ɗinsa. Da ita tana shiga ya rufe ƙofar, sannan ya fito ya koma gun ƙofar ya buɗe. Sai ka rantse daga bacci ya tashi yanda ya yi da fuska. Mami ta ce, "Bacci kake?" Gyaɗa kai yayi ta ce, "Okay, sorry, ka zo ku gaisa da Yakumbo ta zo."
Shiru yayi yana kallon ta, sai kuma ya haɗe rai ya ce, "Mami, maimakon ki ce na fita aiki?" Mami ta ce, "Tashi ka je ka shirya ku gaisa mana. Ba na son magana." Daga haka ta juya ta bar gun tana kallon karen da ke kejin abinsa. Girgiza kai ta yi ta yi gaba. Abu Turab ya yi tsaki ya juya ya koma bedroom ɗinsa. Durƙushe ya ganta a bakin ƙofa, ya buɗe ido ya ce, "Me kike a nan kuma?" Kallonsa ta yi bata ce komai ba. Ya yi murmushi ya nuna mata gefen gado ya ce, "Ki yi zamanki. Oh, ko tsoro kike ji ne? Ai ta tafi tuntuni." Miƙewa tsaye ta yi ta girgiza kai ta ce, "A'a, zan wuce gida, ƙarfe 12 muke dawowa daga lesson ɗin." Kallon agogo ya kuma ce, "All right, me za ki yi a gida yanzu idan kika koma?" Ta ce, "Idan Mommy ba ta nan zan yi girki, that's all. Da yamma kuma in tafi catechism." Ya rungume hannayensa ya ce, "Oh, ashe kin iya girki." Zaro ido ta yi ta ce, "Kai?" Sai kuma ta yi murmushi ta ɗauke kai. Ya ce, "Okay. Idan ke okay to shikenan, idan ke kika yi girkin ki zubo min zan ci." Ta kalle shi da sauri ta ce, "Da gaske?" Ya gyaɗa mata kai. Ta ce, "Okay, zan kawo maka." Daga haka ta juya ta ce, "Bye, na tafi." Ya ce, "In raka ki?" Girgiza kai ta yi ta ce, "No, thank you."